علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 6 miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Isra, a inda insha Allahu ta'ala a yanzu za mu ɗora akan aya ta 41. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa laqad sarrafna fi hadha alquran, haƙiƙa mun yi bayani daki daki, mun faɗi abubuwa daban-daban a cikin wannan alqur'ani, liyazakkaru, dan su wa'azantu, wa ma yaziduhum, amma baya ƙara musu komai, illa nufuran, face gujewa da ƙin wa'azantuwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki bayan a ayar da ta gabata ya nuna kuskuren, ya nuna cewa abin da suka yi ba daidai ba ne na cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ‘ya'ya, kuma suka dangana masa ‘ya'ya mata. Ubangiji ya nuna cewa wannan abin da suka faɗa abu ne mai girma, magana ce babba, kuma magana ce da take ba gaskiya ba daidai ba. Sai Allah ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alquran, mun yi bayani kala kala, daki daki a cikin wannan alqur'ani din, liyazakkaru, dan su wa'azantu. In ka duba alqur'ani za ga akwai abin da ya shafi kissoshi a ciki, akwai umarni a cikin alkur'ani, akwai hani a cikin alkur'ani, sannan akwai misalai da yawa da Allah ya buga a cikin alkur'ani. To duk wannan Allah ya yi ne liyazakkaru, dan su wa'azantu. Ma'ana Ubangiji ya kawo wannan ta yadda mutane za su gane, yadda mutum ya kai idan ya karanta alkur'ani ya samu wanda ya kware a wajen bayanin sai mai bayani zai fahimci komai daki-daki. Babu abin da Allah bai yi bayanin shi ba a cikin alkur'ani daki-daki. Amma Allah ce wa ma yaziduhum, amma ba komai yake ƙara musu ba duk da wannan bayani da Allah yi, illa nufura, face gujewa da kin yadda da kin yin imani, saboda mutane ne da Allah bai rubuta musu sa'ada ba. Dan haka Allah yake cewa qul law kana ma'ahu alihatun. Bismillah.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Allah ya ce qul law, ka gaya musu, qul, ka gaya musu, law kana ma'ahu alihatun, da tare da Allah akwai wasu ababen bauta, wasu alloli daban, kama yaquluna, kamar yadda suke faɗa, idan inda haka ne, laftaghaw ila zil arshi sabila, da waɗannan alloli, waɗannan ababen bauta, da sun nemi hanya, da sun nemi wani tabarki zuwa ga ma'abocin al'arshi. Wannan aya kamar yadda ya zo a cikin Adwa'ul Bayan, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yana cewa tana da ma'ana guda biyu, kuma kowace ma'ana akwai aya da take goya mata baya. Ma'ana za ka iya fassara ta da fassara guda biyu, kuma kowace fassara akwai wata ayar da za ta nuna wannan fassara ɗin. Fassarar farko shine ka ce ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah, law kana ma'ahu alihatun, da a tare da Allah akwai wasu alloli ababen bauta, kama ya ƙuluna, kamar yadda suke faɗa, idan inda haka ne, laftaghaw ila zil arshi sabila, da sun nemi hanya zuwa ga ma'abocin al'arshi, ma'ana da sun nemi wata hanya da za su ci rinjaye akan Allah Maɗaukakin Sarki.
Da sun nemi samun galaba akan Allah maɗaukakin sarki, domin ba yadda za a ce akwai wasu alloli daban kuma su kyala Allah maɗaukakin sarki ya abin da ya ga dama. Da an samu matsala, da an samu ma'ana gogayya, kamar yadda Allah yake faɗa, mattakhazallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la ala ba'dhum ala ba'd subhanahu amma yasifun. Wannan aya ta yi bayanin wannan ma'anar. Allah yake cewa mattakhazallahu min waladin, Allah bai riki wani ɗa ba, Allah bai da ɗa. Wa ma kana ma'ahu min ilah, babu wani abin bauta tare da Allah, a ce ga wani Allah shi ma cancanta abauta masa, babu. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da haka ne da kowane abin bauta ya tafi da abin da ya halitta, da kowanne sai ya ja nashi gefe, kowanne sai ce ni jama'a ta ku zo nan, ni halitta ta ku zo nan, amma ai babu wannan. Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashen ababen bautar yayi rinjaye akan sashi, da wani Allah ya fi wani Allah ƙarfi, da sai wani Allah ya mamaye wani Allah. Sai Allah ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah bai da ɗa, bai da abokin tarayya, amma yasifun, gabarin abin da suke sifatawa. Alimul ghaibi wash shahada fata'ala amma yushrikun. Ubangiji shine masanin abin da ke ɓoye da abin da ke fili. Ubangiji ya ɗaukaka gabarin abin da suke yin shirka da shi. A wani gurin Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Law kana fihi ma alihatun illa Allah, da akwai wani abin bauta a cikin sama da ƙasa wanda ba Allah ba, la fasadata, da sun ɓaci. Da yanzu an samu matsala, wani ce rana ta fito, ne ce kar ta fito. Kun ga dole a samu matsala. Ka sawwara ko da kai ne yanzu a ce kun mallaki abu ko biyu, to wata ran sai an samu ɗan rashin jituwa, komin yadda kuka kai da haɗa kai, wata ran sai wani ya ji ba daɗi, sai wani ya yi haƙuri da wani, wani ya rinjaye wani. To shine Allah yake faɗa mana cewa da haka ne la fasadata, da sama da ƙasa sun ɓace. Sai nan ma sai Allah ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi dangane da abin da suke sifatawa. Da haka wannan fassara ta farko ta wannan aya kenan. Qul, ka ce law kana ma'ahu alihatun, da tare da Allah akwai wasu ababen bauta, kama yaquluna. Ana an ce kama yaquluna dan a nuna cewa abin da suke faɗa ƙarya ne. Kamar yadda suke faɗa ɗin da akwai, idan labtaghaw ila zil arshi sabila, da waɗannan ababen bautar sun nemi hanya da za su ci galaba akan ma'abocin al'arshi, ma'ana da yadda za su ci galaba kan Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda al'adar masu sarauta suke. Da inda mai sarauta yake, idan ba da wani hukunci ko ta doka ba, ƙoƙari yake ga ya mamaye wanda yake kusa da shi, ƙoƙari yake ga ya kame garin wanda yake kusa da shi. To wanda yake gwada Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne, domin wannan tsarin bai taɓa karyewa ba. Ba a wayi gari an ce gashi rana an ce ta fito ba, an ce kar ta fito. Ba a wayi gari ba kai ɗan adam, kai karan kanka, wani Allah yana so kai lafiya, wani yana son kai rashin lafiya, ba a taɓa samun haka ba. To wannan ya nuna abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, ba wani abin bauta sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Fassara ta biyu, kul, ka ce musu, law kana ma'ahu alihatun, da akwai wasu ababen bauta tare da Allah, kama ya ƙuluna, kamar yadda suke faɗa, idan laftaghaw ila zil arshi sabila, da waɗannan ababen bautar da sun nemi kusanci zuwa ga Allah ma'abocin al'arshi. Ma'ana inda da akwai wasu ababen bauta kuma bayan Allah, su kansu waɗannan ababen bauta ɗin waɗanda ba Allah ɗin ba, da za su nemi kusanci ne zuwa ga Allah. Allah ya faɗi irin wannan ma'ana cikin suratul Isra, cikin wannan sura, inda Allah yake cewa ula'ika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna azaba. Ula'ika allazina yad'una, waɗannan waɗanda suke bautawa suke kira kuma bayan Allah, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, su ma suna neman kusanci zuwa ga ubangijinsu. Su kansu waɗanda ake bautawa ɗin neman kusanci suke zuwa ga Allah. Ayyuhum aqrabu, to da su da masu bautarwa yafi kusa? Wa yarjuna rahmatahu, suna neman rahmar Ubangiji. Wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azaba ta Ubangiji. Allah ya gwada mana a nan ababen ma da ake bauta kuma bayan Allah, su kansu neman rahma suke gurin Allah madaukakin sarki. Wannan ma'ana ita ɗaya ce daga cikin ma'anonin da wannan aya take gwadawa.
Wadda ita Ibn Kasir ya ambata kaɗai a cikin tafsirin shi akan wannan ma'ana yi tafsirin aya ɗin, ma'ana bai ka fassara waccan ta biyu ba. Da haka sai zama na a nan Ubangiji yana gaya musu inda da akwai wasu ababen bauta koma bayan Allah, kama ya ƙuluna, kamar yadda suke faɗa, idan labtaghaw ila zil arshi sabila, ay labtaghaw taqarruba ilaihi, da sun nemi kusanci zuwa ga Allah, amma lamarin ba kamar yadda suke faɗa ba ne. Babu wani abin bauta sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai, shine kaɗai wanda ya cancanta da bauta, kuma shine kaɗai abin bauta. Duk wani abin da za a bauta wa kuma bayan Allah, wannan abin abu ne ɓatacce, bauta ce wadda take ɓatacciya, ba ruwan Allah da ita, kuma wannan bauta ce ta shirka, ta kafirci. Shi yasa Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala ya ɗaukaka, amma ya ƙuluna, dangane da abin da suke faɗa, uluwan kabira, ɗaukaka mai girma, ma'ana babu wani abu, wani abin bauta kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji ya tsarkaka da ya zama yana da abokin tarayya. Ubangiji ya tsarkaka da ya zama yana da ɗa ko wani wanda za a bauta masa tare da shi. Da haka Allah ya tsarkake kanshi, kuma wannan shine abin da yake tabbatacce. Sai Allah ya ce tusabbihu lahu samawatu.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Na'am, daga nan sai Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya nuna da abin da ke cikin sammai da kasai bawa ne na Allah, ƙarƙashin bautar Allah yake. Da abin da gani, tusabbihu lahu samawatu sab'u, sammai guda bakwai suna wa Allah tasbihi, wal ardu da ƙasa, wa man fihinna, da duk waɗanda suke cikin su. Wa in min shay'in, Allah ya ce babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana yin tasbihi da godiya ga Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimta, ba kwa gane tasbihunsu. Innahu, haƙiƙa shi Allah, kana haliman, Allah mai haƙuri ne, ghafuran, mai yawan gafara ne. Wannan aya ci gaba da bayanin waccan ce da ta gabata, ma'ana duk abin da gani cikin sammai da kasai bawa ne na Allah. Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai guda bakwai suna wa Allah tasbihi. Wannan aya tana nuna sammai guda bakwai ne. Mun karanta a hadisi a farkon wannan sura, manzon Allah ya an yi mi'raji da shi, ya hau sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Da haka guda bakwai ne kamar yadda aya ta nuna, kamar kuma yadda hadisi ya nuna. Kowace sama da mala'iku a cikinta da masu gadi da ƙofarta, kuma tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu akwai rata, tsakanin ta uku da ta huɗu akwai rata, hakanan ta biyar zuwa ta shida akwai rata. Kowace sama tsakanin ‘yar uwarta akwai rata. Wannan abin da muke gani as-sama'ud duniya kenan, sama ta ƙarshe ta duniya kenan. Amma akwai in aka wuce ta akwai sama ta ɗaya. Sannan hadisi ya tabbata cikin wannan sama ɗin babu wani guri daidai da ‘yan yatsu huɗu za su tsaya face akwai mala'ika yana wa Allah bauta a cikin wannan guri ɗin. Manzo Allah yake cewa sama ta yi ƙara, ta yi ma'ana nishi, wa hukka laha an ta'id, kuma ya cancanta ta haka ɗin. Manzo Allah ce babu wani guri na daidai da ‘yan yatsu guda huɗu face akwai mala'ika a gurin. Da haka wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi Allah maɗaukacin sarki. Sai Allah ce wal ardu, da ƙasa, ita ma ƙasa kamar yadda aya ta gwada ƙasa guda bakwai ce. Domin Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, sai ce wa min al ardi mislahunna, haka kwatankwacin sammai bakwai su ma ƙasa haka guda bakwai ne. Kamar yadda su ma sama take, ita ma wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Sai Allah ya ce wa man fihinna, da duk waɗanda suke cikin sammai ɗin suna wa Allah tasbihi, suna cewa subhanallah. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa, suna yin tasbihi amma mu ba ma ji. Kamar yadda hadisai suka gwada, Abdullahi dan Mas'ud ya ce mun ji abinci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cin shi yana yin tasbihi. Kuma duk waɗannan abubuwa da suke tattare da mu, waɗannan jamadat ɗin, abubuwan da ba sa motsi ba su da rai, wannan abu ne mai sauƙi gurin Allah ka ga ma'ana sun yi magana ko sun yi motsi ko wani abu makamancin haka. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin ya mimbari a gida a masallacinsa, yana hawa kan wani kututturen dabino yana yin huɗuba a kan shi.
Har da aka zo aka yi manzon Allah mimbari, ran da manzon Allah ya bar wannan kututture ya hau wannan mimbari, sai aka ji kututturen yana kuka. Duk wanda yake masallaci sai da ya ji wannan, sai da manzon Allah ya soka ya taɓa shi sannan ya shiru. Kun ga ya nuna waɗannan abubuwa da suke gefe mu Allah yana iya ba su iko su fitar da wani sauti. Haka nan mun sha karantawa a hadisi cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya hau dutsen Uhud shi da Abubakar da Umar da Usman. Manzo Allah dutse ya girgiza, manzo Allah ya ce usbut Uhud, ya kai Uhud ka tsaya ka daina motsi, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Annabi ne akan ka da siddiqi da shahidai guda biyu, Umar da Sayyidina Usman. Haka nan ya inganta wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya ya dawo, yana hango garin Madina, ya ga dutsen Uhud ya ce haza jabalun haza Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna. Wannan dutsen Uhud ne muna son shi, shi ma yana son mu. Kun ga kenan yana da irada har yana kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban manzon Allah. Haka nan ya inganta kamar yadda ya zo a hadisi, raƙumi ya ka kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ka kukan ubangidan shi cewa wannan yana wahalar shi. Lokacin da ya zo yake ga manzon Allah ana gani, sai manzon Allah ya ce waye mai wannan raƙumin? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce ka ji tsoron Allah akan shi, ya ka kuka kana wahalar shi, kana masa abin da bai dace ba. Kun ga ya nuna kenan suna magana. To waɗannan Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi da tasbihin ubangijinsa, yana gode wa Allah. Kana cikin abin hawa yana subhanallah baka ji, kana sanye da takalmi yana wa Allah tasbihi, kana ganin kana ta ƙasa tana wa Allah tasbihi. Babu wani abin da baya wa Allah tasbihi, sai dai walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ba ma ji kuma ba ma ganewa. Da haka shi yasa wanda yake gwada maka inda mutum zai kafirce wa Allah ba zai cutar da Allah komai ba. Inda Allah bauta yake buƙata, to bautar da wasu ke masa ta wadaci Ubangiji madaukakin sarki. Balantana Allah baya karuwa dan mun bauta masa, babu abin da muke ƙara wa Allah. Mu ne muke amfanar da kan man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikin kware kansa yi wa. Akwai hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, wasu malamai sun a inganta sanadin shi kamar wanda suka yi taƙiƙin Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ya zo cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutumin ƙauye ya zo wajen manzon Allah, alaihi jubbatun min tayalisatin makfufatun bidibaj, ya sako wata riga wadda take doguwar riga, an kuma yi mata ado da alhariri. Da ya zo baƙala sai ce inna sahibakum hadha yuridu an yarfa kulla ra'in ibn ra'in. Ya zo yana faɗan magana dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kun ga wannan mutumin naku so yake ya ɗaga duk wani makiyayi dan makiyayi, ma'ana so yake daidaita mutane, kowa ya zama darajar su ɗaya. Wai da kulla ra's bin ra'sin, ya kuma kaskanta masu girma, dan su a tunanin su tunda manzo Allah ya zo ya ce in kai kalmar shahada kai ma ka zan musulmi daidai ke da kowa, to sai suke ganin za a daidaita su da bayinsu. Sai ne yake faɗa irin wannan magana. Fa qama ilaihi annabi sallallahu alaihi wasallama mughdiba, sai manzo Allah ya tashi ya nufe shi yana mai fushi. Fa jalasa fa akhadha bi majami'i jubbatihi fajtazabahu. Manzo Allah ya kama rigarsa ya jawo shi ya ce masa la ara alayka siyaba man la yaqil, ina ganin baka sake da tubabin da suke jikinka ba tubabin masu hankali ba ne. Sun maraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fajalasa, manzo Allah ya koma ya zauna. Sai manzo Allah yake cewa annabi Nuh yayin da wafati ya zo masa sai ya kira 'ya'yan shi guda biyu, sai ce ni zan gaya muku wasiya, zan umarce ku da abubuwa guda biyu, zan hana ku abubuwa guda biyu. Na hana ku yin shirka, ku kiyaye shirka da Allah, ku kiyaye girman kai. Sannan ina umarta ku da la ilaha illallah, sammai guda bakwai da abin da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, da za a ɗora su a gefe akan mizani, a ɗauko ma'auni a ɗora su akan ɓangare ɗaya, sannan a ɗora la ilaha illallah a ɓangare ɗaya, da la ilaha illallah ta rinjaye su. Ma'ana duk wannan abin da yake gani tauhidi ya fi girma a gurin Allah fiye da komai. Haka nan sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da za su zama ma'ana wani abu wanda yake kamar mai faɗi, sai ya zama fawudi an la ilaha illallah alaihima, su zama wani abu mai ƙarfi mai faɗi kamar ƙarfe, a ɗora la ilaha illallah a kansu, da la ilaha illallah ta fasa su, ta fasa wannan abin, ma'ana ta fi ƙarfin su kenan. Sannan ina umarta ku da subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in. Subhanallahi wa bihamdihi Wannan shine ibadar komai da ka gani. Wa biha yurzaqu kulli shay. Da ita ake azurta komai. Da haka wannan hadisi yana nuna babu abin da baya wa Allah madaukakin sarki tasbihi. Don haka wannan aya kamar tana gwada mana abin da wucin aya ta faɗa ta baya, cewa duk abin da gani ba abin bauta ba ne tare da Allah, bawa ne na Allah. Kuma komai ma yana wa Allah tasbihi, amma mu Allah bai sa muna fahimtar wannan tasbihi ba. Innahu haqiqa shi Ubangiji kana haliman, mai yawan haƙuri ne dangane da bayinsa, baya gaggauta musu uquba kamar yadda sashi yake gaggauta wa sashi. Sannan ghafuran, mai yawan gafara ne idan sun tuba sun koma zuwa gare shi. Sai Allah ya ce mai wa iza qara'ta alquran.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na'am, Allah ya ce wa iza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka, sai mu sanya tsakaninka, wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirah, da tsakanin waɗanda ba su yi imani da lahira ba, me za mu sanya? Hijaban, hijabi, kariya, kangiya, masturan, wadda za ta suturce ya zama ta sama kariya tsakaninka da su. Wannan aya ma tana da tafsiri guda biyu. Tafsiri na farko, wa idza qara'ta alquran, idan ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirah, sai mu sanya tsakaninka da tsakanin waɗanda ba su yi imani da lahira ba hijaban, sai mu sanya wani abin da zai zama kariya, shamaki, masturan, wanda zai kare su. A nan fassara ta farko suka ce abin da ake nufi, idan manzon Allah ya karanta alkur'ani, waɗanda ba su yi imani da Allah ba su yi imani da lahira ba, sai zan ba sa fahimta alkur'ani din. Shine hijabin da Allah zai sa musu. Sai zama hijabi ne ba za su fahimce shi ba, balantana su amfani da shi. Da haka a nan sai zama alhijabul mastur huwa ma hajaba Allahu bihi qulubahum. Sai zama shine hijabi a nan ana nufin yadda Allah zai kare zukatansu, ba za su amfani da alkur'ani ba, haka nan ba za su gane abin da ake nufi da shi ba. Kamar faɗin Allah, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal inna amilun. Wannan aya tana gwada wannan ma'ana din. Suna cewa qulubuna fi akinna, zukatanmu suna cikin rufi fa, mimma tad'una ilayhi, kan abin da kuke kiran mu, mu ba ma ganewa. Wa fi azanina waqrun, cikin kunnuwan mu akwai nauyi, akwai abin da ya dode kunnuwan mu. Wa min bainina wa bainika hijabun, akwai hijabi, kariya tsakanin mu da kai, fa'amal inna amilun. Kunga wannan ayat tana gwada cewa ana karanta alqur'ani ba sa ganewa, ba sa fahimta, da haka alqur'ani baya amfanar da su saboda kafircin su, saboda ba su imani da Allah ba. Shine a wani gurin Allah ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Da haka sai zama a na farko, idan manzon Allah ya karanta alqur'ani, to duk wanda bai imani da annabi ba, duk wanda bai imani da ranar lahira ba, sai ya zama Allah ya sanya mai shamaki, ma baya gane alqur'ani din. Ma'ana ta biyu, abin da ake nufi a nan, wa idza qara'ta alqur'an, idan ka karanta alqur'ani ya rasulullah, ja'alna bainaka, muna sanyawa tsakaninka, wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirah, da tsakanin wanda ba su yi imani da lahira ba, sai mu sanya hijaban, mu sanya kariya, masturan, mai katangewa, mai karewa, sai zan ba sa ma iya ganinka. Ma'ana a nan za a kare shi daga barin ganin su, ba za su gan shi ba. Anan hadisi zai zo wanda ya inganta, yana cikin Musnad na Abu Ya'la, Ibnu Abi Hatim ya ka cikin sahihi, ya ka cikin tafsirin shi, ya inganta shi. Haka nan Ibnu Mardawaihi da Abu Nu'aym da Imam al-Baihaqi sun ka cikin littafin Dala'il daga Asma bintu Abi Bakar Siddiq, tace lokacin da Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalat al-hatab, fi jidha hablum min Masad. Allah ya saukar da wannan sura wadda a cikinta Ubangiji yake kushe, yake zargin Abu Lahab da matarsa. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab guda biyu sun halaka, sun taɓe, wa tabba, shi ma ya taɓe gaba ɗaya. Ma aghna anhu maluhu, dukiyarsa bata wadatar mai da komai ba, wa ma kasaba, da ma abin da ya tsururuta ya nema ya tara, duk bai wadatar mai da komai ba.
Sayasla naran, zai shiga wuta, za ta lahab, ma abociyar ruruwa wadda take ci ganga ganga. Sai Allah ya ce wa imra'atuhu, da matarsa, hammalatal hatab, mai ɗebo kirare, mai ɗebo idan sun ce tana ɗebo ma'ana ƙaya ta sanya akan hanya dan manzon Allah ya zo ya taka. Allah ya ce za ta shiga wuta, shi da matarsa gaba ɗaya, Abu Lahab. Lokacin da wannan sura ta sauka, sai matar Abu Lahab da ake kiranta Ummu Jamil sai ta zo tana ihu, ta riƙe abu a hannunta, tana cewa muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Tana muzammaman, wai muzammaman manzo Allah take nufi kenan. Amma me ma'anan muzammaman? Abin zargi. Abaina, mun kiya, ba za mu yi addinin ba. Shine yake cewa muzammaman. Me kwanta ce Muhammadan, sai ce muzammaman. A wani hadisi manzo Allah ya ce ku duba yadda Allah yake kawan mun da zagin su. In sun tayi zagi sai ce muzammam, sai su yi zagin. Ma'ana su kira manzo Allah da muzammam sai su yi zagi. Sai manzo Allah ya ce ku duba yadda Allah yake kawan mun da zagin su. Yasubbuna muzammaman wa ana Muhammadun. Su suna zagin muzammam, ni kuma Muhammad ne, ba ni ne muzammam ba. Da haka duk lokacin da suka tayi zagin za su ce muzammam ka ci kaza kazanka, sai zan muzammam suke zagi. Allah ya kawar da zagin. To a nan ba ci muzammaman a baina, mun ki abin da ka zo da shi. Wa dinahu qalaina, addinin shi mun ki ba masu. Wa amrahu asaina, lamarin shi mun saba. Ta taho tana ta ihu ta yau inda manzo Allah yake, wa rasulullahi jalis, manzo Allah yana zaune, wa Abu Bakr radiyallahu anhu ila janbihi. Kaji manya, sai jana Abubakar yana gefen shi. In ka ja ambaci manzo Allah ka ji an ce sai jana Abubakar. Faqala Abu Bakr, sai Abubakar ya ce laqad aqbalat hadhihi wa ana akhafu an atrukak ya rasulullahi, ga fa wannan ta taho ba, kuma ni bana so in tashi in bakka, ya za'i? Faqala, sai manzo Allah ce innaha lan tarani, ba za ta ganni ba. Wa qara'a qur'anan i'tasama bihi, sai manzo Allah ya karanta wani abu na alqur'ani, ya nemi kariya da shi. Kamar yadda Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Da haka sai ta zo ta tsaya kan sayyidina Abubakar, bata ga annabi ba. Ta ce ya Aba Bakarin balagani anna sahibaka hajani, ya kai Abubakar labari ya ishe ni, abokinka ya yi mun zambo, ya ma'ana ɓata ni. Faƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce la wa rabbil ka'aba, ba haka ba ne, na rantse da ubangijin ka'aba, ma hajaki, bai gaya muke munanin kalmomi ba. Fansarafat wa hiya taqul, sai ta juya tana cewa qad alimat quraishun anni bintu sayyidiha. Tace Quraisha sun san ni kowace ce, ni yar manya ce. Ta koma ta juya, daga nan bata ga manzon Allah ba. To shine suka ce a nan ma'anar ayar, duk lokacin da karanta alkur'ani sai zan maka kariya. In ka koma cikin tafsirin Qurtubi aljami li ahkamil Qur'an, ƙarƙashin wannan aya, bayan ya kawo ruwayoyi da suke nuna wannan fassara, sai ba da labarin shi ya ce ya faru gare shi, ya ce ya faru gare ni lokacin ina garin Andalus a wani hisin Mansur. Ya ce wani ɗaya ne daga cikin irin manya-manyan garuruwa na Kurtuba. Kun san Kurtubi mutumin Kurtuba ne, Kurtuba kuma Andalus ne. Yace lokacin na guje wa abokan gaba, na samu wani guri na fake. Yace ina barin gurin ko ina fitowa sai aka aiko su mutane guda biyu su nemo ni. Yace gani ni kuma a fili ba abin da zan iya ɓoyewa a bayan shi. Yake cewa sai nake karanta farkon suratu Yasin da waninta daga cikin Alkur'ani. Yace fa'abara, suka zo suka wuce, sun maraja'a, suka dawo min haisu ja'a, ta inda suka zo din. Wa ahaduhuma yaqulu lil-akhar, ɗayan yana cewa ɗayan hazad dubaila, wannan shedanin yana ina, wannan shedanin yana ina. Wa a'ama Allahu azza wa jalla absarahu, Allah ya makantar da su. Yake ja falam ya rauni, ba su ganni ba. Ma'ana ya ɗabbaka wannan aya kenan, ya karanta wannan aya ɗin. Da haka duk wanda ya yi imani da Allah, imani na gaskiya, lokacin da ya shiga wani rintsi in ya karanta Alƙur'ani, Allah zai kare shi idan ya so da Alƙur'ani. Sai ya zama ma'anar ayar, yayin da manzon Allah ke karatun sai Allah ya sanya mai shamaki, sai a wayi gari ba sa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ba sa ganin manzon Allah, ya samu kariya.
Waɗannan irin waɗannan aya da ke gwada cewa Alkur'ani yana magani, yana tsari. Babu ko shakka idan mutum yana ɗabbaƙawa zai ga amfanin haka. Duk lokacin da ka shiga cikin wani abu na ban tsoro, karanta Alkur'ani. Shedan ne wani sa'in yake zuwa ya razana ka, karanta Alkur'ani. Nemi tsari daga Allah daga shedan, ka nemi tsari wajen Allah ya kare ka daga shedan. Za ka ga amfanin wannan, kamar irin addu'o'i ne da manzon Allah ya koyar. In dai mutum zai lazimce su, to zai ga da'iman yana samun kariya daga wajen Allah. Sali addu'a cewa in mutum yana tsoron wasu mutane, sharrin wasu mutane, to ya dinga karanta Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Karanta wannan addu'a, da izinin Allah, Allah zai tsiratar da kai. Sai ka zo ka ƙetare, ko da wani guri ne zaka wuce mai haɗari, kila an ce gurin akwai barayi, akwai yan fashi, akwai azzalimai, akwai kaza, to karanta Alkur'ani, kana yi kana tafiya kana yi, da izinin Allah sai Allah ya kare ka. Karanta irin waɗannan addu'o'i, sai ka zo ka wuce, ko suna nan ko ba sa nan. In suna nan ɗin ka zo ka wuce, ka yi musu kwarjini, ba za su iya maka wani abu ba. In ba sa nan ma Allah ya kare ka, zo ka wuce ba tare da sun ganka ba. Babu shakka Alkur'ani yana zama magani, yana zama tsari. Da haka wannan aya suka ce abin da take nunawa kenan. Sai Allah ya ce mi waja'alna ala qulubihim.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Na'am, Allah ya ce waja'alna, muka sanya, ala qulubihim, akan zukatansu, akinnatan, rubi, abin da ya rufe zuciyar, an yafqahu, akan su fahimci Alqur'ani. Sai zama Allah ya damƙe zuciyar, ba sa fahimta. Wa fi azanihim waqra, cikin kunnuwansu kuma muka sanya abu mai nauyi ya rufe kunnan ta yadda ba sa ji. Wannan ma aya tana gwada dalilin da yasa ba sa amfana da Alqur'ani. Shine Ubangiji Allah madaukakin sarki saboda kafircinsu sai Allah ya dode basirarsu, saboda zaluncinsu, saboda yadda suka bauta wa nan Allah sai Allah ya damƙe zuciyar. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, da suka karkace suka bar gaskiya sai Allah ya karkatar da su. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ya rabe zuciyar saboda kafircinsu. Wani gurin wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Da haka dai duk wanda ya fada cikin abin da yake na kafirci sai Allah madaukakin sarki ya rufe zuciya din, sai zan ba sa fahimta, ba sa ganewa. Wa idza zakarta rabbaka, idan ka ambaci Ubangijinka ya Rasulullah a cikin Alkur'ani, ma'ana ka ambaci Allah fil Qur'an, a cikin Alkur'ani, wahdahu, shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya da baya suna gudu. Ma'ana wannan aya tana bayyana mana cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Allah shi kadai a cikin Alkur'ani, ma'ana manzon Allah ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, sai kafirai su juya da baya suna ƙin wannan kalma, suna guje mata, ba sa son a faɗi wannan abu. Su tashin hankalinsu a ce su bauta wa Allah shi kaɗai. Kamar yadda Allah ya ce wa idza zukira Allahu wahdahu, idan an ambaci Allah shi kaɗai, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, zuciya wanda ba su iman da lahira ba sai ta ma'ana kyamaci wannan abu, ta ji ba ta son shi. Wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun, in ambaci wanda ba Allah ba sai ga suna bishara, suna jin daɗi. Wannan alama ce ta cewa babu imani tare da su. Shi sa za ka yi mamakin wasu mutane idan ana karanta ayoyin Alkur'ani ba za ka ga suna tafiya tare da abu ba, suna nuna cewa suna bin abin da ake karantawa, ba za ga sun motsa ba. Amma da an ambaci wani Allah ko an ambaci shehunan sai ga kuma nan da nan sun motsa. In kana so ga motsawarsu da kazar-kazar ɗinsu, ka ce shehuwa ne, to sai ka ji wani ya yi ihu, sai ka ji wani ya yi magana, sai ka ji wani ya yi kaza, duk sai su motsa. Amma idan ana karanta Alkur'ani za ga ba za su motsa. Tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahillahi fa atal gina'u fa kal hamiri tanahaku. Ana yin waƙe ana cewa kaza, sai ka ji gaba ɗaya sun ɗauka, fa kal hamiri tanahaku wallahi ma raqasu li ajlillahi. To wannan alama ce ta ƙarfin ta rashin ƙarfin tauhidi a zuciya. Shi mai tauhidi yayin da ke ambatan Allah lokacin yake jin daɗi.
Yayin da yake cewa tsarkake Allah, a bautawa Allah shi kaɗai, a daina shirka, mai tauhidi yana samun daɗi da nutsuwa. Amma wanda tauhidi bai ratsa shi ba, lokaci yake jin haushi. Yanzu wani ba abin da zai bashi haushi irin ka ce a daina shirka, a daina ɗawa bai kabari, sai ja haushi. A daina kiran wani wanda ba Allah ba, duk wanda zaka roƙa kira Allah shi kaɗai, sai ya ja haushi. Amma da ka ce masa a yanzu in ka gamu da matsala kira kaza, yanzu za ka yi mamaki ka ga irin shi'a ɗin nan da muke gani, ka ga shi'a yadda muke ganin su, sai ka ji mutum zai faɗi sai ka ji yana ya mahadi, ko ma'ana ya shiga cikin bala'i sai ka ji yana ya mahadi, ba zai kira Allah ba. To irin wannan da alama ce ta cewa akwai matsala a cikin abin da ya shafi tauhidin masu irin waɗannan. To su kafirai ma gaba ɗayan an ambaci Allah sai su juya suna gudu. Shine ana Allah yake cewa wa iza zukira allazina min dunihi, in an ambaci wani wanda ba Allah ba, idza hum yastabshiruna, sai ga suna sakin fuska, sai ga suna jin daɗi, sai ga suna ma'ana bushara, suna bushasha, fuskar su ta yi daɗi. A wani gurin Allah ce zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, in an ambaci Allah shi kaɗai sai ku kafirce. Wa in yushrak bihi tu'minu, in an haɗa Allah da wani sai ku yi imani, ku ji daɗi, ku yadda. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Da haka wannan alama ce ta rashin imani, ta rashin tauhidi. To haka waɗannan kafirai suke na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce me nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Na'am, Allah ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu ne muka fi sanin bima yastami'una bihi, na abin da suke saurare, abin da suke ji. Mu ne muka san haƙiƙanin abin da suke ji. Iz yastami'una ilayka, yayin da suke sauraron ka. Wa idhum najwa, da yayin da suke gani suka koma gebe. Iz yaqulu zalimun, yayin da azzalimai suke cewa in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba illa rajulan mashura, face mutumin da aka yi mai sihiri. Ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka rabu da su, duk abin da suke babu abin da Allah bai sani ba. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu ne muka san abin da suke saurare, abin da suke ji. Ma'ana duk abin da suke yi da abin da suke faɗa, Allah ya ce mu ne muka fi sani, su ba sani ba. Iz yastami'una ilaika, yayin da suke sauraron ka. Aka je kamar Walid ibn al-Mughira da wanda suke tare da shi a Darun Nadwa, mun san abin da suke faɗa. Wa izhum najwa, idan suna gani, in suka koma gefe Allah ya san abin da suke faɗa. Iz yaqulu zalimun, lokacin zaka ji azzalimai kafirai suna cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa yake ba, mutum ne wanda aka yi sihiri. Daga cikin irin abin da suka faɗa dan su kange mutane ga barin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga barin da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke cewa sauran mutane wannan fa mutumin sihiri aka yi mai, bai da hankali. Wani lokaci kuma su ce manzon Allah ai ba komai yake faɗa ba face waƙa. Wani su ce manzon Allah sihiri yake. Kun ga a nan sun ce sihiri aka yi mai. Wani lokacin kuma su ce a'a shine mai sihirin. Wani su ce ƙarya yake. Wani sa'in su ce a'a ai abin da yake yi waƙa ce. Duk wannan sun faɗa don su kange mutane ga barin da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan ka ji ana ɗora sunaye munana akan wanda suke kan tabarkin gaskiya, haka aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da ba a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai Allah ya ce unzur, ka duba, ka kalla, kaifa darabu lakal amsal, yaya suka buga maka misalai. Suke ta faɗa, su ce mawaki, su ce mai sihiri, su ce maƙaryaci, su ce mai waƙa, abubuwa dai daban-daban. Fadallu, Allah ya ce suka ɓace. Fala yastati'una sabila, ba su iya samun mafita, ba su iya samun wata makoma, wani abin da za su yi, domin gaba ɗaya sun rikice sun ɓace.
Sun zama cikin bata. Da haka waɗannan abin da suke faɗa ba komai ba ne face shaci baɗi. Da haka ya Rasulullah, kada ka damu, muna jin su, muna ganin su, babu abin da suke wanda Allah bai sani ba. Sai Allah ya ce mai waƙalu.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Na'am, Allah ya ce wa ƙalu, suka ce a iza kunna izaman, yanzu mun zama ƙasusuwa, wa rufatan, mun zama ƙasa turɓaya, a inna lamab'usuna khalqan jadida, yanzu mu za a tashe mu kuma wata sabuwar halittar. Ma'ana suna mamaki, suna inkarin tashin alƙiyama. Da haka ma sai suka ɗauko abin daga tushe, ta yadda kai mai sauraro za ka ɗauka abin fa ba zai yiwu ba. Suka ce a iza kunna izaman, idan mun zama ƙasusuwa, wa rufatan, mun zama ƙasa, rufat wasu suka ce ai gubaran, rufatan wasu suka ce turaban, mun zama ƙasa mun ratattake, domin duk wanda aka binne shi ya mutu aka binne shi, abin da yake zama kenan, sai ya ƙare sai ƙashi, sai kuma ya ratattake zama ƙasa. Abin da yake ragowa shine ajabu zanab, wannan kashi babba da yake gadon baya, sai ga mutum shi kenan ya zagonye, sai wanda Allah ya kare. Amma annabawa ƙasa ba ta cin su, kamar yadda hadisi ya gwada, sai kuma wanda Allah ya ga dama cikin bayansa, ko dai ya kare shi dan walittakarsa da tsoron Allahnsa da imaninsa, kamar yadda Allah ya kare da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Lokacin da aka yi wani ruwa a Uhud, ya zo ya tafi da ma'ana kabarukan wannan sahabbai da suke Uhud. A lokacin sai aka gansu kamar yadda aka binne su, wanda aka ji wa rauni jinin yana zuba bai kafe ba. To wannan Allah yana yi haka kuma dan ya gwada wata aya, Allah zai iya barin gawan mutum ƙasa bata ci ta ba. To su suke cewa a nan sai suka faɗi abin da galiban abin da ke faruwa kenan, bayan mun zama ƙasusuwa, mun zama ƙasa, a inna la mab'usuna khalqan jadida, yanzu mu za a tashe mu kuma a dawo da mu wata halitta sabuwa, a sake raya mu. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna izaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Haka suka faɗa wani gurin. Wani gurin Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim, cewa zai iya raya kashi ta bayan ya ratattake ya lalace. To nan sai Allah ya ce kul ga ya musu kunu hijaratan, ku zama duwatsu, aw hadidan, ko ƙarfe. Ku zaɓi wanda kuke so ku zama dutse ko ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wata halitta da take da girma a cikin zukatanku. Ku zaɓi halittar da kuke ganin tafi komai girma ku zama kamarta, dan tsabar ganin cewa ba za a iya dawo da ku ba. Ma'ana ku zama wani abu daban, ku zama dutse, ku zama ƙarfe, ku zama wani abin da kuke ganin yana da girma a sama, na sama ko ƙasa ko duwatsu, wanda kuke ganin babba ne. Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna, za su ce to in muka zama ka waye zai da mu, waye zai mai da mu? Qul allazi fatarakum awwala marra. Ka duba amsa da Qur'ani ya bayar, ka ce musu allazi fatarakum, wanda ya kirkire ku. Fatara shine kirkira, da babu ku ya samar da ku, awwala marra, farkon lamari. Ba a ce qul allazi khalaqakum ba, domin alkhalqu wani sa'in ana samar da wani abu daga wani abu ana kiran shi alkhalqu. Ma'ana yanzu a kama katako da kusa da kayan aiki, ka zo ka buga teburi kai kujera, sai a ce khalaqtaha, kayi kujera, sai a yi amfani da lafazin khalaqa, duk da waɗannan abubuwan samun maka da kayan aikin kai. Sai Allah ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina, sai Allah ya jam'in al khaliqina din. To amma fatara a nan ana nufin kirkira, Ma'ana Allah ne allazi fatarakum, wanda ya kirkire ku ya samar da ku daga babu, awwala marratin, farkon lamari. Da haka wanda da babu abu ya samar da shi, to yanzu kuma dawo da abin da zai mai wahala. Mutum ne ya zo ka nuna mai fili, ka kame kayan aiki ya gina gida, kuma da bayan wata 2, 3, shekara 1, 2 gidan ya rushe, sai kuma ka ce za ka iya gyara gidan nan kuwa? Haka ai zai ce habawa ne, ni ba na gina shi ba, kuma yanzu gyara sai gagare ni. To walillahi almasalul a'la, ba mu bu Allah ya samar da mu. To yanzu kuma ga wani abin da kun ratattake din, kun zama ƙasa ko kun zama menene, amma ga ƙashin ku ga mai, to da ku kuma sai zama da wahala. Kisa Allah ya ce qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim, sai Allah ya ce me? Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wanda ya fara samar da ita tun farko shine yanzu iya raya ta, wa huwa bi kulli khalqin alim. Da haka nan Allah ya ce fasayunghiduna ilayka ru'usahum, za su kada maka kawunansu, za su girgiza kawunansu, wa yaquluna matahu, sai to yaushe wannan abu zai kasance? Qul asa an yakuna qariba, kace ya kusa ya zama dab dab ake da wannan abu ya faru. Ma'ana za su kada kai, ma'ana in ka faɗa haka za su yi maka izgili, wannan kada kai ne izgili ne. Sai ce to kuma yaushe abin zai faru? Sai Allah ya ce qul asa an yakuna qariba, ya kusa ya zama dab, ma'ana lokaci ne na dab da wannan abu ya faru. Da haka ku daina inkarin tashin alkiyama, wani abu ne mai yiwuwa. Idan yanzu ka yi inkari ba za ka dawo ba, to ka tuna da babu kai Allah ya samar da kai. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki a wannan aya yana gwada mana suna inkarin tashin alkiyama, kuma lalle alkiyama za ta kasance kamar yadda Allah ya samar da mu da babu mu, haka Allah zai da mu idan ma'ana ya tashi dawo da mu. To ina ganin saboda yanayi a nan ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Karanta ɗaya ko biyu.
Mai tambaya ta farko yana cewa, malam, assalamu alaikum. Wasu malaman suna cewa an fara an wadda aka an fara wasu malamai suna cewa surar da aka fara saukarwa ta ƙarshe ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wasu kuma suna cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. To shi ne ke cewa shin me gaskiyar abin?
A magana mafi rinjaye shine faɗin Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, shine abin da aka saukar a ƙarshe kamar yadda malamai suka rinjayar. Al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka bayan ta manzon Allah yayi wasu kwanaki wanda zai kai wata 1 ko 2 in ban manta ba, daga ba kuma manzon Allah ya bar duniya. To sai zama ayar ƙarshe din ita ce waccan aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin saboda yanayi bari gobe sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا